أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin shiga ɗakin Ka'aba, amma ba dan a yi sallah ba. Eh, mutum da ya shiga ɗakin Ka'aba amma bai yi sallah a ciki ba, kawai dai ya shiga. Wancan kuma babi da muka wuce, mutum ya shiga ɗakin Ka'aba amma ya yi sallah a ciki. Ga abin da Shehu Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, a mujalladi na biyu, shafi na 415, babi na 14, babi da yake magana akan aikin haji da umra da Ka'aba da Hajar al-Aswad da Maƙamin Ibrahim da Zamzam da abin da yake saduwa da su, da kuma maganar layya da maganar abubuwa na yanke-yanke da ake domin kusantar Ubangiji. Duk wanda ya ga ya shiga ɗakin Ka'aba bai yi sallah a ciki ba, kuma har ya ga kamar misalin a ce ya ma ɗan ɗebi wani abu daga cikin abin da yake ɗakin Ka'aba ɗin, to lallai wannan yana nuna cewa kamar ya ɗebi yashin da yake ciki ko wani abu makamancin wannan, lallai zai zo ma ma'abota haramun, ma'ana zai zo ma wata mace wadda take ta haramun a kansa. Wasu suka ce a'a, abin da zai yi, zai canza wani abu na addini in malami ne ya riƙa fatawa bi gairi haƙƙin, ba da gaskiya ba. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.